A matsayinka na mai neman scholarship, yarfe wa mutane ma'aikata, ko aikin gwamnati suke yi, ko sana'ar wanke-wanke suke yi, ko goge-goge suke yi, ko ma wani irin sana'a suke, matuƙar sana'ar ba laifi ba ne a tsarin doka, ba crime ba ne, to baka da daman yarfar da su. Kuma kana yarfar da su, kwamitoci masu ba da scholarship idan bincike zurfi a kanka a shafukan sada zumunta haka kana haka, yana sawa su ƙi su baka scholarship, domin ka nuna masu cewa kai mutum ne wanda zai yi wuya iya bada wani gudumowa na kawo ci gaban duniya, domin an san da cewa ci gaban duniya ya dogara ne kacokan kan mutane waɗanda suke aiki kuma suke bada iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da cewa abubuwa sun tafi daidai, kowa ya samu abin da yake so. Cikin irin waɗannan mutane ma'aikata har da ma'aikatan gwamnati, wato civil servants. Sana'ar su sana'a ce mai muhimmanci. Ko da ana samun wasu civil servants waɗanda suke aikata ba daidai ba a sana'ansu, hakan baya nuna cewa sana'ansu ba sana'a bane wanda za a daraja ta ba, sana'a ce mai daraja. A ƙasashe da dama irin su Norway da Singapore, ma'aikatan gwamnati yawanci su ne ma wanda suke jin alfahari cewa lalle lalle su suke taimakawa wajen gina ƙasa da kawo ci gaban ƙasa. Misali, a ƙasar Norway, duk wanda yake yin aikin kaman karɓan haraji, wanda aiki ne na gwamnati, ji yake kaman shi ne yake tara kuɗin da ake gina ƙasa da shi. Don haka in yana aiki yana da wani jin daɗi da yake na cewa shi yake taimakawa wajen gina ƙasarsa. To ko ma a ina ne, ko a Norway ne, ko a Singapore, ko a Najeriya ne, civil servants waɗanda suke yin aiki sosai kuma suke dagewa, suke iya ƙoƙarinsu wajen tabbatar da cewa aikin gwamnati ya kai ga waɗanda suke buƙatan sa, mutane wanda suka cancanci yabon mu, mutane wanda suka cancanci girmamawan mu da tausayawan mu. Kuma ko da wai ba su da tarin dukiya ba wani matsala ba ne, domin a mafi yawancin lokuta ai tarin dukiya ma an fi alaƙanta ta da rashin gaskiya. Don haka ba wanda ya cancanci don bai da dukiya a masa yarfe, kuma ba ma goyon bayan duk wanda yake yin yarfe wa mutane domin sana'ansu. Hasali ma, idan akwai waɗanda ya kamata mu kiyaye wa yarfe don rashin yawan kuɗin aljihunsu, to su ne ma'aikatan gwamnati, domin rayuwarmu da dama daga cikinsa a hannun gwamnati yake. Idan muka saka su cikin wani mummunan halin da za su ji cewa suna buƙatar su taɓa abin da ba nasu ba don kawai su burge wani ko su burge duniya ko su guje wa ele da za a musu, to mu ne muke saka kanmu a damuwa. Don haka matasa masu zurfin karatu, masu ilimi, masu son su ga ƙasansu ya ginu, ko kaɗan kar ku yadda ku bari ku shiga cikin wannan tafiya ta yarfe wa mutane saboda sana'arsu. Duk wani mai yin sana'a muna goyon bayansa, kuma muna masa fatan alheri, kuma muna fatan ya ba da nashi gudunmawa wajen gina mana ƙasar mu wanda take buƙatar taimakon kowa da kowa, musamman a wannan hali da muke ciki.